Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ci gaba da ƙoƙarin kawo ragowar 'yan jam'iyyu domin su ci gaba da haɗewa a guri guda. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda aka sani, a ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin haɗiye ragowar 'yan jam'iyyu su koma layi guda, an tsinci hoton tsohon gwamnan jihar Kano, wato sabon shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, tare da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma wanda za a naɗa a matsayin minista Nyesom Wike. Ya ziyarci shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Abuja ranar Talata. Wike, wanda ya ƙi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen shekara ta 2023, ya sha musanta yunƙurin shiga jam'iyya mai mulki ta APC a yayin wani taro godiya da aka shirya domin karrama shi jim kaɗan bayan mika mulki a Rivers. Gwamna Simi Fubara ya roƙi Wike da kada ya watsar da shi ko da bayan ya shiga jam'iyya mai mulki. Ana ganin alamar cewa kamar yana so ya tafi ya bar su a wannan jam'iyyar, to idan ya tafi, don Allah kada ya masa nisa, kasancewar su irin ku. Ya ce kasancewar shi Wiken a kusa da shi, wato zai taimaka masa wajen yin abin da zai sa jihar ta ci gaba, in ji Fubara. Hasashen Wike zai fice daga jam'iyyar adawa ya ƙara ƙarfi ne bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mika sunansa ga majalisar domin naɗa shi a matsayin minista a gwamnatinsa. Shugabannin jam'iyyar PDP sun nuna rashin jin daɗin su kan hakan tare da yin tunanin wato matakin hukunta tsohon gwamnan na Rivers. To sai gashi kwatsam an ga ya ci gaba da kaiwa wato sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dai har yanzu ba a bayyana me suka tattauna ba a ziyarar da ya kai masa. Amma dai a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda tattaunawa ta kasance a garin Abuja. Kar a manta da na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da dumudumin su daga tashar mata ARA Digital.